Good morning, class. This is our lesson for today. Wannan shine darasin da za mu yi ci gaba inda muka tsaya. Small letter H, small letter H, small letter I, small letter I, small letter J, small letter J, small letter K, small letter K, small letter L, small letter L, small letter M, small letter M, small letter N, small letter N, small letter O, small letter O, small letter P, small letter P, small letter Q, small letter Q, small letter R, small letter R, small letter S, small letter S, small letter T, small letter T, small letter U, small letter U, small letter V, small letter V, small letter W, small letter W, small letter X, small letter X, small letter Y, small letter Y, small letter Z, small letter. Abin da na karanta muku duka saboda yani za ku iya yadda kuka karanta wannan haka za ku faɗi wannan. Bambancin a ce wannan babba, wannan ƙarami, bambancin ake so ku fahimta. Ku gane ya ake rubuta babban A, ƙaramin A gashi nan, ya ake rubuta ƙaramin B gashi nan, ya ake rubuta ƙaramin C gashi nan. So wannan shine darasin mu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai.